A taƙaice akwai hadisi riwaya na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 1209, da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa: attajir al-amin as-saduq ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce attajir, ɗan kasuwa mai saya da sayarwa, al'amin, wanda yake mai riƙon amana, amintacce ne, in an bashi amana baya ci. Duk abin da ka bashi amana a kasuwanci, insha Allah ba zai ci amana ba. Duk abin da aka bashi ajiya, za a je a yi bacci babu kokwanto. Akwai mutanen da kai ka san masu amana ne, in a duniya ana ba da aljanna za ka iya ɗaukan ta haka kai gidansu su ajiye maka. To su ne mutane masu amana wanda kai ka san baka tunanin su ci amana. Shine siffa ta biyu. Siffa na uku, manzon Allah ke cewa as-saduq, wanda yake mai tsananin gaskiya. In ka tambaye shi nawa kuɗin wannan, in ya gaya maka baki ɗaya nawa ne kuɗinsa, tsakaninka da Allah gaskiyar nawa ne sauƙinsa, in ya ce maka ₦500, in za ka juya ba zai ce zo ba, a to dawo dawo mana, to ba gaskiya kace ba, to ai gaskiyar ba guda ɗaya ba ce, akwai ta biyu. To baya maka haka. In da ya ce maka ₦500 ne, ko ka biya ko ka tafi. Kuma a wurin faɗan yakan zama mai tausayi, ba wai zai yi ƙoƙarin kaifa wukarsa ba ne, kamar yadda lokaci ɗabi'ar mu ke ciki. Ana buƙata a ga time da ka shiga damuwa ta haƙiƙa, to a nan kuma mai sayarwa yake kaifa wuka. Idan Ramadana ya zo ana sha'awan kayan marmari, to a nan kowa sai ya shirya. Kuma mai sayarwan musulmi ne, amma sai ya kaifa wuka a lokacin da yake buƙatar rahamar Allah, kuma a lokacin zai tsananta wa 'yan uwansa. Ko kuma buƙata da kama mai ƙaramin ƙarfi a cikin ƙauye, ya fito a dare zai kai iyalinsa asibiti aihuwa, ƙarfe 1 dare iya neman taxi. To idan ya gamu da mai taxi yana abin da yake 500 ko 1000, sai ce ka 10,000. Wai maimakon mu ji tausayin juna a wannan halin, ka ce a bar kuɗin ka, ai kana cikin halin kakani ka yi dan wannan kuɗin a hada a yi ƙoƙarin yi mata kula da naƙudarta. To a lokacin tun da ka shiga damuwa, a lokacin mu kuma muke ƙara wa juna damuwa, ba mu tausaya juna ba. To shi ɗan kasuwa ɗin as-saduq, mai gaskiya ne. In ka ce nawa ka saya, ko ya ce ba zai gaya ma ba, ko kuma ya tashi gaya maka gaskiyar zai faɗa. A na saye shi ₦1,000, amma ba ni 1,100 in ci riba. In ya gaya maka gaskiya ne. In ka tambaya menene illar wannan abun, zai gaya maka tsakani da Allah illar babu ɓoye-ɓoye. Idan abun na da illa, zai sai da wannan waya ce second hand, zai ce maka gaskiyar magana waya tana da alherin kaza da kaza, amma akwai matsalan kaza da kaza. Lokaci kaza ta ɓaci, an gyara, a wurin gyarawa an karya kaza ɗinta, amma ban samu a cikinta na gyara ba. Shi yasa hadisi a Bukhari, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, hadisi na 1973, yana cewa albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Manzo Allah ya ce yan kasuwa biyu, mai saya da sayarwa, suna da zaɓi matuƙar ba su rabu da juna ba. Idan suka faɗi gaskiya, suka bayyana illar abin da za su sayar, shi zai sayar maka sai ce amma abin fa iya da illa, bari in gaya ma gaskiya. Mota za ka sai a hannun, sai ce wallahi gaskiyar magana zan sai da tana da illa ce, ga hakikanin illar tata, amma ba zai ɓoye maka ya maka shigo shigo ba zurfi ba. Yasa shi musulmi a komai ake yake ana so ya zama mai gaskiya. Annabi ya ce za su yi kasuwanci, a lokacin suka yi gaskiya kuma suka bayyana illar da ke cikin abu da kuma alherin da ke ciki ba ɓoye-ɓoye. Manzo Allah ya ce su biyun nan, da mai saya da sayarwa duka, Allah zai ɗura albarka a cikin kasuwancin. Shi wanda ya saya, Allah zai albarkaci abin da ya saya. Wanda zai sayar shi ma, tun da ya faɗi gaskiya, Allah zai albarkaci abin da zai sayar ɗin. Shi yasa idan ka samu waɗanda suke da amana a wajen kasuwanci, bisa ga irin shekarun da muka yi zama a baya a Saudi Arabia, za ka zo kai tsaye hayan mota za ka ɗauka shata, za a gaya maka eh motar ga matsalar ta shata kaɗai, sai ya gaya maka matsalar esin ta bayi da sanyi sosai, kar ka je ka ji bai sanyi ba ka yi zargi. Shi mai yin yake tilasta kansa ya gaya maka abin da ma baka buƙata ka sani. Wani abin ma bai da amfani a motar ba sai ya gaya maka. Ka tara direban taxi ya ce eh kaza kaza, amma fa ka kiyaye motar esin ta bayi da kyau. Tun ma baka shiga ba, ba zai karɓi kuɗin ka riyal 5 ya cuce ka ba. Zai gaya maka esin bayi da sanyi sosai, in ka amince haka shikenan, kar ka shiga ka yi complain. Wannan fa kenan mai hayan mota, ba mai sai da mota ba. Shi yasa Annabi ke cewa duk ɗan kasuwa, attajir mai gaskiya, a ɗan kasuwa al'amin amintacce, as-saduq mai gaskiya, Ya ce gobe kiyama ma'an nabiyina, iya tare da annabawa, wasu siddiƙina, makomarsa ɗaya da siddiƙai irin su Abubakar Siddiq, dattijon arziki, radiyallahu an. Na uku yake cewa wa shuhada, da wanda suka yi shahada. Annabi ya ce waɗannan categories guda uku su ne abokanan zamansa a lahira: annabawa da siddiƙai da shahidai. Me dalili? Saboda ɗan kasuwa ne ya yi gaskiya, ya riƙe amana. Kaga kenan duk wata ribar da kake zato in ma akwai ta a duniyance na cin amana zai kawo a kasuwanci, to bai kai kashi 1 cikin ɗarin alherin kuma gaskiya da amana a lahira ba, in har kana ga akwai, tare da cewa ba ma alheri a cikin cin amana. So kula ga wannan iya da matuƙar muhimmanci, ka yi ƙoƙari ka zama mutum wanda yake bai riko amana kan amanar da aka baka. Amma kuma fa akwai hatsarin cin amana da yin ƙarya. Akwai hadisi na Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 1210, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa at-tujar yub'athuna yawmal qiyama fujjaran. Akwai 'yan kasuwan da za a tashe su gobe kiyama a matsayin tantiran fajirai, zabga zabgan fajirai ne. Annabi ya ce sai dai banda wanda ya gaskiya, ya yi nagarta, ya yi kuma riƙe amana, amma shi baya cikinsu. Duk wanda ya gaskiya, ya yi nagarta, kuma ya riƙe amana, baya cikin waɗannan wanda za a tashe su a matsayin fajirai gobe kiyama. Duka wani yana ƙara bayyana mana falala ne na gaskiya da riƙon amana. Allah ta'ala ya ƙara mana a kasuwanci da kuma dukkan amanar da aka ba mu, kowace iri ce.